'Yan ta'addan da suka ɗauke mata ƙwaya uku a gidan biki a Zangon Takure da ke jihar Sokoto sun nemi a basu naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fansa. Rahotanni sun tabbatar da cewar tuni waɗancan 'yan ta'adda suka tuntuɓi dangi da 'yan uwan mataye ƙwaya ɗaya har guda uku da kuma ƙaramin yaro guda ɗaya da suka yi garkuwa da su tun a ranar 20 ga watan 11 na shekarar nan ta 2025, inda suka tuntuɓe su tare da neman su ba su naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fansa da kuma sababbin baburan hawa guda biyu. Ɗaya daga cikin dangin waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin da suka haɗa da Amina da Aisha da kuma namiji guda ɗaya yaro da kuma ƙarin mace ƙwaya ɗaya, a wannan rana ta ranar Lahadi 21 ga watan 12 na shekarar 2025 ya tabbatar mana da cewar bayan sace waɗancan dangi nasu cikin kwanaki 10, 'yan bindigar suka kirawo domin buƙatar adadin naira miliyan 10 da aka yi ta fama da su har aka kai matsawar daidaitawa akan naira miliyan 3 su kai su karɓi 'yan uwan nasu. Amma kuma sun bayyana cewar fa ɗaya daga cikin matayen nan ba ta da lafiya, wato tana halin rashin lafiya a hannun 'yan ta'addan. Don haka su yi ƙoƙarin mika wannan naira miliyan 3 ɗin da kuma sababbin babura guda biyu domin su ceci rayuwar 'yan uwansu. Da 'yan uwan suka tabbatar da cewar zuwa yanzu suna ta ƙoƙari domin haɗa waɗannan kuɗaɗe, suna ta neman taimako duba da cewar babu wannan kuɗi a hannunsu har kawo yanzu. Da idan za ku iya tunawa, tun a ranar 20 ga watan 11 na shekarar 2025 mun kawo muku labarin yadda 'yan ta'addan suka kutsa gidan wasu mutane a ƙauyen Zangon Takure da ke ƙaramar hukumar Goronyo a jihar Sokoto tare da yin awon gaba da waɗancan mataye zuwa cikin daji bayan harbi da bindiga da suka yi, ko da cewar tun a lokacin rahotanni sun tabbatar da cewar babu wanda suka harba face dai sama da suka harba bindigar. Wannan yana zuwa a daidai gabar da sabon ministan tsaro a Najeriya, wato Christopher Musa, ya bayyana a duniya cewar sam babu buƙatar biyan kuɗin fansa a daidai wannan gabar da ya karɓi kujerar minista, kuma babu sulhu tsakanin 'yan bindiga da kuma gwamnati gabaki ɗaya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.